Don haka ustazai, ku tashi. Ka haddace Qur'ani, tafi ka je ka nemi admission ka karanta accounting, tafi ka je ka karanta geography, tafi ka business admin. Ustazai cikin ku a samu lauyoyi, a samu injiniyoyi, a samu waɗanda za su ƙware game da harshen Turanci da Faransanci. Ustazai, ka je ka ga Abu Ishaq al-Huwaini al-Hijazi. Hijazi almajirin Albani ne, yana nan yanzu kusan shekarar shi 60. Sai da ya ƙware, sai da ya masters akan yaren Spanish da yaren Faransanci. Balarabe ne ɗan Masar. Ya tafi Faransa ya je karatu, ya tafi Spain ya je karatu, ya ƙware. Sannan ya dawo ya zo ya zauna gaban Muhammad Nasiruddin Albani. Ya waye gari ya zo ya ƙware game da ilimin hadisi, har sai da takaitin Albani na da rai yana nuna shi, yana cewa duk abin da kuke buƙata in ban samu lokacin yi muku ba, ku tafi wurin Hijazi, Abu Ishaq al-Huwaini, ku tafi wurin Ali Hassan, ku tafi wurin Samir, ku tafi wurin Salim. Sai da ya zan annabi yana, sai da ya zan Muhammad Nasiruddin al-Albani yana nuna shi. A lokacin da Albani ke nuna shi, a lokacin bai wuce shekara 30 a duniya ba. Me kake tunani a yanzu? Za ka gan shi a cikin Kanatun Nas, wata tasha a kan Nilesat mai suna Kanatun Nas. Za ka gan shi yana karatun Sahihul Bukhari. Babban malamin hadisi. Sai da ya karanta littattafan hadisi da malamai suka rubuta tun zaman nan da har zuwa yanzu, ya rinka bi yana gano wasu kurakurai waɗanda suka yi, yana gyara musu. Don Allah, ko akwai wanda hannun shi zai kai ga littafin? Ga can jawur guda shida, yawa zaro ɗaya. Ka gan shi wannan littafin, shi kan shi wannan littafin sai da Malam Nasiruddin Al-Albani ya yaba mishi. Tanbihul Hajid ila ma waqa'a minan nazari fi kutubil amajid. Faɗakarwar da wanda ya hana idan shi bacci yake yi, wato ya hana idan shi bacci ne, ya bi littattafan hadisi kafta kafta ya ta karantawa tun daga ɗaruruka zuwa yanzu, ya rinka gano a wuri kaza wane da ya ce kaza kuskure ne, don haka sai ya kawo kuskuren da wane ya yi. Gashi: hukumuhu bi shuzuzhihi in kana min jihati infiradi at-Tahawi bihi falaysa bi shay'in, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun, li'anna ash-shadh min ath-thiqa maqbulun. Qultu, sai Abu Ishaq ya ce, radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Wane ne wannan kuskuren? Badruddin al-Aini a cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari. Maganar da nake muku ɗazu ga ta, ita ce irin ta yake. Ya ce saboda idan mutumin kirki aka samu ya ruwaito hadisi amma hadisin ya zama shazzi, to ana karɓe. Wannan magana ba daidai ba ce. Sai Abu Isa haka ya ce, qultu radiyallahu anka, Allah yarda da kai, Allah gafarta mala, fa kaifa yakunu shadhu maqbulan? Ta yaya shazi zai zama abin karɓe? Wasmuhu yadullu ala rad. Allah gafarta malam, sunan shi ma kada yana nunin a watsi da shi. Wa halla qulta wa ziyadatu thiqa maqbula? Akramaka Allah, ai da ka ce idan mutumin kirki ya ruwaito hadisi sai aka samu ƙari akan riwayar wasu mutanen kirki, sai a karɓa. Liyakuna kalamuka arja lil qabul, dan magana ka ta zama za a sa ran ka sa ran a karɓe ta. Sai ce wa ma'rufun lil ai, gashi nan shi ne akan haka mujalladi 6. Jama'a, kun fahimta me yasa na kawo wannan misali? Abin da yasa na kawo wannan misalin, kaga wannan littafin, wanda ya rubuta shi Balarabe ne, amma dan boko ne, hannun Turawa ya karatu. Masters yake da shi a cikin yaren French da kuma Spanish. Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters. Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne, saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu.
To malamai da suka gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. Ko kuma ustazai 'yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wane saboda tsoron Allah shi wai ko waya bai da ita. So kenan waɗanda ke da waya fa, kai da kake faɗin haka kuma kana da waya, me kake nufi? Kai baka tsoron Allah? Wannan duk munafunci ne jama'a, wallahi al'azimi munafunci ne. Ka takura wa kanka ga abin da ya daidai da zamaninka. Saboda haka ustazai, idan kuna so ku shiga harkar da'awa a wannan zamanin, kar ku sake a baku a baya.